Karatunmu. Za mu fara da tambayoyi. Mai tambaya na farin yana cewa, do Allah malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matar shi, idan kin fita bakin aurenki? Shi wannan saki ɗaya ne ko biyu ko uku? Allah ya ƙara ma malam lafiya. To alhamdulillah, babu shakka irin wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Mutum ya sanya auren shi bisa ga wani sharaɗi. Sharaɗi wanda zai sharɗanta ma matar shi cewa in ki aikata abu kaza bakin aurenki. Wanda fi sabilillahi yana da wahala namiji ya sa irin wannan sharaɗin, shaidan bai rinjaye mace ta aikata wannan abin ba. Domin za ta ji tamkar idan ta ƙi aikata wannan abin to ta zubar da class ɗinta, ita ba cikakken mace ba ce. Mata suna da wannan. Don haka mazaje a yi ƙoƙari a kiyaye. Kada a sanya wani abu ya kasance sharaɗi ga aure, domin wannan yana da wahala ba a da na sani ba. Yana da wahala mace ba ta aikata wannan abin ba. Idan ma haka ɗin ta faru, to bisa gaskiya mafi kyawun zance shine saki ɗaya ne. Dama yin saki biyu ko uku a lokaci guda haramun ne. Abin da aka sani shine saki ɗaya. Sannan shari'a ta karantar da yadda ake yin duk da sakin ɗaya ɗin. Idan matarka ta yi maka laifi wanda kana jin cewa ba za ka iya ci gaba da zama da ita ba, ka yi iya ƙoƙarinka ta daina, ta ƙi ta daina, har ka ƙulla ma ranka cewa kana so ka rabu da ita, to abin da za ka yi shine sai ka duba a wannan lokacin tana cikin wani lokaci ne. Idan tana cikin jininta ne na al'ada, ba a saki a cikin jinin al'ada. Idan kuma tana cikin tsalkinta ne, amma cikin wannan tsalkin ka sadu da ita, to ba a saki cikin tsalkin da namiji ya sadu da mace. Za ka jinkirta daga wannan tsalkin da ka sadu da ita har sai ta yi al'ada. Idan ta yi al'ada ta gama, ta yi tsalki, ta shiga cikin tsalki wanda baka sadu da ita cikin wannan tsalkin ba, to a daidai wannan lokacin sai ka zartar da sakin. Kuma idan za ka yi sakin, sai ka yi saki ɗaya. Kun ga yin haka yana da wahala saki ya iya shiga tsakanin mata da miji, domin da ta fahimci mijinta ya hasala zai saki ta. Kun ga a farkon lokaci shaidan zai ja ta ko, domin mata suna da irin wannan abin. To amma ta ga an kwan ɗaya, an kwan biyu, za ta sauko ta huce, wannan fushin da take yi ya gushe. To a daidai irin wannan lokacin za ka ga tana ƙoƙarin gyarawa. Wannan abin da take aikatawa za ta yi ƙoƙari ta gyara, gudun kada a sake ta. Idan an sake ta za ta zamo zawara. In ta haihu kuma ba mamaki zai zama dalili na rabuwarta da 'ya'yanta ko kuma ta kwaso 'ya'ya tare-tare ta yi da su gida, ya zan su rayu ba rayuwa mai daɗi ba. Suna son su ga ubansu. Sannan irin kyautatawa wadda ubansu ke musu yanzu ba za su ganta ba. To a irin wannan yana da wahala ta da gama wannan Tsalkin wanda ka sadu da ita a cikin shi, sannan ta yi al'ada, ta yi kwanaki al'ada ta gama, sannan ta yi tsalki ba ta sauko ba. Sannan yana da wahala kai ma hakan ta faru baka sauko ba. Ba mamaki za ta yi ma wani alkhairi wanda zai sa ka manta da wancan sharin wanda ta yi maka. So kun ga musulunci yana son kada a yi wasa da saki. Sannan akwai malamai nan da ke ganin cewa da ka ce bakin auren ki saki uku ne, to gaskiya akwai matsala. Domin nan ƙasar Hausa a inda aka fito akwai fatawar da ma malamai ke bayarwa. Mace ta ɗauka, ka shiga cikin rufewa, ka ɗauka dami sai ka miƙo mata, ita tana waje ta riƙa, ka ce kin riƙa, ta ce na riƙa, kin riƙa, ta ce na riƙa, in saki, ta ce saki, ka ce to na saki, suka ce ka saki ta, saki ya zartu. Haka ma kana riƙe da zaninta, ta ce ni dai sakanni, idan ka ce to na saki, sai suka ce saki ya auku, shikenan ta zama sakakka. Kun ga wannan za a ci sakin mata ba bisa ƙa'ida ba ko? Saki abu ne wanda shari'a ba ta marmari, shari'a ba ta ra'ayin shi. Duk da yake hadisin da ke cewa abgadul halali, mafi munin halal a wurin Allah a talaq, to wannan hadisin hadisi ne da'ifi. An fahimci wannan hadisi ne wanda yake bai inganta ba, don haka ba a amfani da shi, annabi bai faɗe shi ba. Amma dai magana mafi kyawu, wanda duk ya kalli shari'a ya ga inda take tafiya, shari'a ta fi son a wanzar da aure bisa ga aka shi aure ko? Don haka sai a yi ƙoƙari a riƙa ba da fatawoyi waɗanda suka dace da sunna, a ba da fatawoyi waɗanda za su shuka mana alkhairi, ba waɗanda za su kawo mana matsala ba. Mun san akwai hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abu uku gaskiyarsu gaskiya ce, wasarsu ma gaskiya ce. Ka yi su da gaske gaske ne, ka yi su koda cikin wasa ne sun zama gaske. Daga ciki ya ambaci saki, wanda ba a wasa da saki. Ka ce to cikin wasa ka ce ke wance na sake ki, ki yi gidanku misali, to koda da wasa ne ta saku. An fahimci wannan? Koda cikin wasa ne ta saku, shi wannan ba a wasa da saki. Amma kuma saki na cewa ka riƙe hannunta ko ka riƙe wani abu ta ce saki, ka ce na saki, wannan ba sakin aure ba ne. An fahimci wannan? Wanda ke zaune cikin al'umma zai ga kwamacala nau'i daban-daban. Akwai wanda ya zo da wani al'amari wanda ke mai ban mamaki. Wai yana tare da matar shi, suka rabu, ya sake ta. Bayan ya sake ta, sai ta kwashe kaya ta koma gida. Kun ga ba a yi yadda shari'a ta ce ba ko? Ta zauna nan cikin ɗakin ta ta cika idda, haka shari'a ta ce. Ba mamaki tana cikin idda ɗin za ta yi da na sani, kai ma za ka yi mi, za ka yi da na sani ko? Wata rana kana shigowa sai ka iske ta ci kwalliya, ta famfari, ta ci kwalliya sosai. Sai zuciyarka ta nasa maka, kai, idan na bari fa wance ta kucce mini, samu irin ta yana da wahala. Ita ma ta ci kwalliyan ne domin in ka gani, ba mamaki sadda ana zaune lafiya ta bar kwalliya, manya-manyan atamfofinta da lesussuka sai za a buki ko? To in za ta dawo cikin gida ake kwalliya ana sa su. Don haka da Sheikh Abdul Qayyum ya gani, kun ga sai magana ya dawo, sai ci ya mayar da auren shi. Kun ga babu wata wahala, ba a kwashe kaya ba. To ita wannan irin sakin Hausawa ne, daga yin saki an hasala bu aka zo aka kwashe kaya. Sai bayan ta cika idda, wasu ta dawo da ita da mijin suna son ya za a yi auren ya dawo. Suna tsoron kada iyaye su ce ba za ba a dawowa. Wai sai ta zo ta ce wallahi Tana cikin idda, ya aiko mata da saƙo ya ce ya mayar da aure ne, amma bai faɗa ma kowa ba, ita kaɗai ya faɗa ma. Bai faɗa ma iyaye ne ba, bai faɗa ma iyayenta ba, bai faɗa ma abokai ne ba, bai faɗa ma kowa ba, babu wata shaida bayan ta cika idda. Kun ga wannan akwai alama ta rena hankali ciki ko? An kwaɓa al'amari, daga baya an dawo ana da na sani, sai a dawo ana rufe-rufe ta yadda za a yi a mai da aure, alhalin an riga an lalata komi. Wallahi ni akwai namijin da aka kawo mini, wai lokacin da ya sake ta, wai ya sha giya ne. Na ce, yanzu kai kana yi ma kanka ikirarin giya, kana ganin ka kyauta ma kanka ka ce ka sha giya? Ni ce, to amma ai kowane aiki mutum ke aikatawa dole ya kasance al'umma ta sai na aikata shi. Tunda ka ce ka sha giya, kenan kai dama kana shan giyar. To abinda za a yi yanzu, bari mu samu shaidun cewa kana shan giya. Bai da wani aboki ɗaya wanda ke ba da shaida cewa yana shan giya. Bai da wata hujja, bai da wani abu wanda zai iya ɗaukowa alama wadda ke nuna cewa shi mashayi giya ne. Sannan in mai shan giya irin wannan ta nadiran ne, can ba a rasa ba ya sha ko yana sha ɓoye, irin wannan bugar da shi take yi saboda bai saba da shanta ba. Don haka babu wata alama. Na ce, to ni dai wannan auren gaskiya ban san fatawar da zan bayarwa ta cewa za a mayar da aure ba. Na san ba a saki cikin maye, ba a saki na dole, ba a saki na cikin hauka ko wani abu, amma dai fi sabilillahi nan babu wata alama da ke nuna kai mashayi ne. Ni ka irin wannan auren sai dai a matsa a yi gaba. Ma ni kan zan tabbatar da cewa saki na nan, kuma shine saki na uku. An yi na farko, an yi na biyu, wannan shine na uku. Wallahi yan uwan shi da abokan shi sun rantse da Allah su ba su taba gani ne yana shan giya ba, ba giya ba ko ta ba sigari bai sha. Amma saboda yana son a mayar mishi da aure, ya laƙaba ma kanshi shan giya domin a ce ai sakin bai yi ba. An gane? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. To sai tambaya ta biyu, yana cewa Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya so refrigerator irin construction mai AC, sai wata yarinya ta zo ta yi wasa da refrigerator din har AC na refrigerator ya raunana ta, wanda ya yi sanadiyar mutuwar ta. Shin mai refrigerator din zai yi azumi 60? So akwai buƙatar ƙarin bayani ciki. Shin akwai ganganci da ya cikin refrigerator ɗin ko ku babu ganganci? In dama ya san cewa ga guri kaza cikin refrigerator, in yara suka kai wannan gurin suka taɓa yana da illa, bai ɗauki mataki ya rufe wannan gurin ba, kuma ya san akwai yara cikin gida. So kun gana akwai ganganci ko? Sai ya kasance wannan kisan ya zama mai kamar kisan shubuhul amdi, ka kawo abin da bai kisa amma kuma ya zo ya yi kisa ɗin. Ya yi kama da ganganci amma ko ba ganganci ba ne. Yana daidai da ka ɗauki hannu kamari mutum sai ya faɗi ya mutu, domin kisan kai kala-kala ne. Akwai kisa na ganganci, qatlul amdi, wanda shi irin wannan kisan shine ka ɗauki abin da ke kisa ka yi amfani da shi ga mutum, a yi dace da ajali ya faɗi ya mutu. To a irin wannan yanayin za a ce ka yi kisa na ganganci. To.
Iyalan wanda ka kashe za a ba su zaɓi. Zaɓi na farko, diyya. An fahimci wannan? Sannan tasu diyya kuma ba ta da iyaka. Za a ba su diyya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ta yadda za su iya yanka maka ko miliyan nawa suka so. In sun ce miliyan 500 za ka biya su ne. In ba ka iya biyan wannan diyar, to a kashe ka. An fahimci wannan? In koma su ba su yarda da diya ko nawa za ka biya ba, suka zaɓi cewa a kashe ka, kashe ka za a yi ko da kana da abin biyan diya. Don haka suna da zaɓi biyu: in ma dai a ba su diya, in kuma a kashe ka. In sun ɗauki diyar kuma, diyar za su yanka ko nawa suke so. An fahimci wannan? Sannan nau'in kisa na biyu shine kisa na kuskure, qatlul khata'i, kisa na kuskure wanda tabbas an san da cewa wannan kisan ya faru ne ba da gangan ba, ba don kana niyan kai kisa ba. Alal misali, ka aje mota, sai yaro ya zo shiga ƙarƙashin mota ya kwanta, baka san da shi ba, ka buga mota ka yi riba, sai ka take shi ya mutu. Kaga a irin wannan yanayin kowa ya san ba da ganga aka yi kisa ba ko? So irin wannan ana kira ne kisa na kuskure. To iyalan wanda aka kashe su zaɓi ɗaya ke gare su, shi na diya. An fahimci wannan? Ba su da zaɓin a kashe ka. A irin wannan kisan ba a kashe ka, batun kisa ma babu shi, babu wannan kisasin. Za a iya ba su dama su karɓi diya, idan ma sun yafe shi kenan. In za su karɓi diya kuma, za su karɓi diya sananna wadda an ka sani, raƙumi 100 ko kuma ƙima ta raƙumi 100, ko miliyan nawa ya tashi shi ne. An fahimci wannan? Sannan shi da ya kisan zai azumi nawa? Zai azumi 60. Na uku shine kisa wanda yake ya yi kama da ganganci amma ko ba ganganci ba ne. Ka ɗauki wani abu wanda yana cutarwa amma ko bai kisa, ka yi amfani da shi ga mutum, sai a dace da ajali ya faɗi ya mutu. An fahimci wannan? To irin wannan kisan ana kira ne shubhul amdi. Shi ma daidai hukunci ne yake da qatlul khata'i. Abin da za a hukunta shine iyalan wanda aka kashe za a ba su diya, kuma diya wadda take sananna, raƙumma 100 ko kuma ƙimarsu. Sa'an nan za ka yi azumi 60. Sai dai duk yadda hukunci ya kaya ba za a kashe ka ba. An gane wannan? Akwai wanda ke naɗa ƙulli ya bugi mutum, irin bugu wanda bai kisa, sai ya faɗi ya mutu. Kun gana kira ne shubhul amdi. Ko kuma ya shiƙo da mota da gudu cikin unguwa, bai nufin ya kashe kowa, amma idan aka kalli speed ɗin, speed ya wuce yadda ya kamata a ce ya yi tafiya. Sai dai ba irin wannan wanda irin wani gudu wanda ya san da cewa yana da wuya ya wuce unguwa bai buge yaro ba, irin wannan gudun ba, ɗan madaidaicin gudu dai haka. Ko kuma ya zan akan titi yana gudu, yaro ya tafi ya tsallaka sai ya buge shi. Kaga yana tafiya a hankali yadda ya kamata, kaga da zai iya cin burki ko? To amma shi ma yana ɗan yin overspeed, amma ba kuma irin gudun nan na an rintsa ido ana tafi babu control ba. So a irin wannan yanayin kun ga duka ana lissafa shi a shubhul amdi. To refrigerator, in yau aka ce ga wani wuri na waya ta kwalɗe wadda in an taɓa za a mutu, kuma ya sani bai hana ba, yaro ya zo ya taɓa ya mutu.
Kun ga ya yi kama da ganganci. An fahimci wannan? Don haka za a yi mishi hukunci na ya azumi 60, sa'an nan ya biya diya. To amma in refrigerator ɗin bai saba kisa ba, ba a san yana kisa ba. An fahimci wannan? Kamar yin aje mota ta ce, ni ban san tana kisa ba. Sai yaro ya zo ya jefa hannu ne cikin wani wuri na motar, motar kila ta gangara ta take shi ya mutu. Ina da hannu cikin kisan? Ban da hannu wannan kisan, ban da hannu misƙal zarratin, ba kisa ne na kuskure ba, ba mai kama da kuskure ba, ba kuma ganganci ba ne. Ba ni da hannu ciki. An fahimci wannan? Ko kuma cikin gidana na aji abina, yaron ɗiya makwabta ya zo ya shigo, ya zo ya cimma wannan abin ya taɓa, ya zanya lahantar da shi. Ban da hannu ciki wannan kisan, ban azumi 60, ban biyan diya, ba ni da hannu cikin misƙala zarratin. An fahimci wannan? An fahimci wannan? Akwai irin rijiya, na gina rijiya, ka zo ka faɗa ka mutu, ban biyan diya, don ba ni na kaɗa ka ba. Wannan manzo Allah ya ce rijiya ita jubarun, wanda duk ya faɗa banza, ba mai biyan diya. Ko dabba, in aje dabba ta cikin gida, ka zo ka ja ta, ta zo ta tungume ka, ta ji maka rauni ko ta halaka ka ko ka mutu, ban biyan diya. An fahimci wannan? In gina gida, ka zo ka yi tsaye bakin gidan, a yi iska, icce ya kare ya faɗi, ya faɗo ya taushe ka ko gina ta taushe ka, in dai ba na san tana da illa ba, gina ta lafiya lau take, Allah ya kawo iska ya kayar da ita ta farma wani, ban azumi 60, ban biyan diya. Don haka duk kisan da baka da hannu ciki, baka biyan diya, baka kuma azumi 60. Ina fatar an fahimci yadda hukunce-hukuncen na kisa suke. Don haka sai an ƙara samun bayani yaya refrigerator ɗin yake. Shi an san da cewa akwai wani guri ga jikin shi in an taɓa yana kisa? Sannan yaron da ya zo taɓa shi, shin ɗan makwabta ne ya shigo ya taɓa shi ko yaron cikin gidan ne? Akwai buƙatar ƙarin bayani mai yawa gabanin a iya yanke hukunci. Don haka irin wannan ana iya samun kowane irin malami ne, inda an san malamin sunna ne, a zauna ya yi tambayoyi, a bashi ansa cikakku domin ya iya samun bayani cikakke ta yadda zai iya yanke hukunci. Allah maɗaukin sarki shine mafi sani. Jiya mun ɗauko bayani cikin karatunmu a Suratul Baƙara, aya ta 159 da aya ta 160 ko? Inda Allah maɗaukin sarki ke cewa, illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To muna bayani akan tuba. Muka ce akwai yanayi biyu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai karɓar tuba a cikinsu. Yanayi na farko, idan mai laifi ya cimma gargara, mala'iku masu ɗaukar rai sun halarto shi, har sun fara aiki ga jikin shi, mutuwar ta kusance shi, sai ce ya tuba. To a wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki bai karɓar tuban shi. Muna da hujja a littafin Allah, ko muna da hujja a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan na biyu, akwai wani lokaci wanda za a cimma wata juma'a wadda ba ta da Asabar. Ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai rufe ƙofar tuba. Rana ce, ko in ce safiya ce wadda rana za ta hudo daga mafaɗarta. Mun san rana na hudowa gabas ko?
Ta faɗi yamma. To a wannan ranar rana za ta huɗu yamma ta faɗi gabas. To da gari ya waye ranar Juma'a, mutane suka duba suka ga rana ta fito daga yamma. To wannan ƙofar ta tuba wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa tun da ya halicci sammai da ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a rufe ta. Shikenan, duk wanda ya aikata wani laifi bai da tuba. Kuma a daidai wannan lokacin mutane za su gano addini na gaskiya, za su gano dukkanin kurakuransu. Mutum zai tsayu ya riƙa tuna kurakuran da ya yi tun lokacin da ya zama mukallafi. Duk wani kuskure da ya zai tuna. Gashi yana son ya tuba, amma kuma an rufe ƙofar tuba. Hadisi na Sahihu Muslim, hadisi na 2703, da Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 629. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Wanda duk ya tuba gabanin rana ta huɗu daga mafaɗarta, gabanin awayi gari rana ta huɗu daga yamma, to taballahu alaihi, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban shi. Amma idan rana ta hudo daga mafaɗanta fa, to an riga an rufe ƙofar tuba. Duk wani laifi da mutum ya aikata, ko da ya tuba ga Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi wannan tuban ba. Don haka in ban da waɗannan yanayoya guda biyu, a cikin kowane irin yanayi ne kuma komai girman laifi wanda bawa ya aikata ma Allah, idan dai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, na tuba, tare da cika sharuɗa na tuba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban shi. Imamul Bukhari ya zo da wani hadisi a Sahih, hadisi mai lamba 3470. Imamu Muslim a Sahih, hadisi mai lamba 2766, daga Abu Sa'id Al-Khudri. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Sa'id yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun, wani mutum ya kasance a cikin al'ummomin da suka gabace ku, qatala tis'atan wa tis'ina nafsa, wanda ya kashe mutum 99. Ku dubi laifin da ke cikin kashe mutum ɗaya. Muna da hadisi ingantacce, ka duba cikin muƙaddama ta Sunan Addarimi. Da a zubar da jinin mumini ɗaya a gurin Allah, gwamma sama da ƙasa su haɗe. To ya kashe mutum ɗai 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 har mutum 99. To kuma sai gashi ya dawo yana nadamar aikin da ya aikata, yana gani dai bai kyauta ba, bai aikata aikin kirki ba, don haka tuba yake nema. Ya yi tambaya a gwada mishi babban malami wanda ya fi kowa ilimi. Sai aka gwada mishi wani malami daga cikin malaman Kirista. Ya je samu wannan malamin ya ce, akar makalla, ka jefa laifina. Sai malamin ya dafe baki ya ce, ina? Ya ce, wallahi Allah ba zai yafe maka wannan laifin ba, mutum ɗai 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 har mutum 99. Ya ce, kai, Allah ba zai yafe maka ba. Sai ce, to tunda Allah ba zai yafe mini ba, na riga na san gobe kiyama wuta zan shiga, ashe bari in ci gaba. Don haka sai kashe malamin ya cika na 100 da shi. Duk da haka dai zuciyar shi bata bar ƙaiƙai ba, yana jin dai yana so ya daina wannan aikin, amma yana son ya samu tabbacin shin Allah zai gafarta mishi. Sai ya miƙa ya je ya tambaya, aka gwada mishi wani malami daga cikin malaman Yahudu. Dama su malaman Nasara suna tafiya ne ba a bisa ilimi ba, su kuma na Yahudawa suna da ilimi, sai dai ba su aiki da ilimin. Don haka da ya tambayi malamin Yahudu din, sai malami ya ce mishi, lalle Allah zai karɓi tubanka, Amma tsakaninka da tuba, dole za ka bar wannan garin naka inda kai wannan kashe-kashen, domin gari ne na miyagun mutane inda babu aikin da ake aikatawa face fasadi. Ka je zuwa gari kaza inda gari ne na mutanen kirki, ka zauna can kai ta bautar Allah tare da su. Don haka ya shirya ya kama hanya. Yana tafiya sai mutuwa ta ɗauki shi, bai kai ga wancan garin ba. Nan take mala'ikun azaba suka rugu suka zo, domin suna ganin nasu ne. Mutumin da ya kashe mutum 100, ai nasu ne. Mala'ikun rahama suka rugu su ma suka zo, suna ganin nasu ne. Mutumin da ya tuba, ai duk wanda ya tuba namu ne. Don haka suka zo ɗaukar shi. Sai suka yi clash. Don haka sai muhawara ta shiga tsakaninsu. Sai Allah ya suranta musu wani mala'iki ta suran mutum, ya zo shiga tsakaninsu. Ya ce, to magani abin da ya kamata a auna, idan ya fi kusa ga garin da ya baro inda miyagun mutane, to ku mala'ikun azaba sai ku ɗauke shi. Idan ya fi kusa da wancan garin na mutanen kirki, to ku kuma mala'ikun rahama sai ku ɗauke shi. Nan take suka gamsu, don haka suka fara awo. So ga asali yadda lamari yake, ya fi kusa ga garin da ya baro inda mutanen banza. To amma saboda tuban da ya yi, ya fuskanci wancan garin yana mai nadama, yana mai ƙudurta ma ran shi ba zai koma aikata irin wannan mummunan aikin ba. Bisa ga wannan ƙa'idar, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ƙasa wahayi. Ya ce, kai wancan garin wanda yake na mutanen kirki, matso kusa. Kai kuma wannan garin wanda yake na mutanen banza, ƙara nisa. Don haka garin mutanen banza ya ƙara nisa, na mutanen kirki ya matso kusa. Ko da aka auna sai aka ga ya fi kusa da garin mutanen kirki, shi ma da taki ɗaya. Cikin fa Allah ya ce garuruwan nan wancan matsa, wancan matsa. Cikin Allah ya ce haka fa, aka samu taki ɗaya ne. Don haka mala'ikun rahama suka ɗauki shi, makomashi ta kasance aljanna. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar tuban bawa duk laifin da bawa ya aikata. Imamu Tabarani ya zo da wani hadisi a cikin Mu'jam al-Kabir a juz'i na 7, shafi na 141, wanda Imamul Baihaqi ya zo da shi a Shu'abul Iman, hadisi na 7103, daga Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Umar ya ce, lokacin da aka saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam iza zulzilatil ardu zilzalaha ko? Sadda aka saukan ma Annabi wannan suran. Ya ce a wannan lokacin Abubakar yana zaune a cikin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tilawa, ya ce ga wahayi an saukan mini. Yana karantawa fa baka Abubakar, sai Abubakar ya fashe da kuka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yubkika ya Ababakrin, me yasa ka kuka ya kai Abubakar? Faƙala, sai Abubakar ya ce, abkani hazihi sura. Ya ce, ya Rasulullahi, wallahi wannan sura ita ce ta sani kuka, saboda irin abin da ke cikinta, tana daga cikin ayoyi waɗanda suke ƙunshe da abin da da ɗan adam na da hankali da ba zai karanta su ya wuce gari su faci sai ya yi kuka ba. Wallahi da muna da hankali da ba za mu iya karanta suran ba face sai mun yi kuka, domin ku tana karantar da mu irin zalazil wal balabil waɗanda za a samu a ƙarshen lokaci. Ɓangaren malamai suka ce wannan girgiza ce wadda za ta faru ƙablal ƙiyama, gabanin ainihin tsayuwar ƙiyama, bala'o'i waɗanda za su faru.
Musibu waɗanda za su faru da tashin hankula waɗanda za su faru, waɗanda Annabi ya fassara da azzalazil wal balabil, fitintinu ne da bala'o'i. To an ambaci waɗannan fitintinun waɗanda su ne za su zarce daga wannan lokacin na kusa ga ƙarshen tashin kiyama. To kullum gwammaje da yau za a yi ta yi har kiyama ta tsayu, har a tsayu farfajiyan kiyama. Dukkanin wani bala'i da wani tashin hankali da ke cikin farfajiyar kiyama duka yana cikin wannan suran. Don haka Abubakar ya fashe da kuka. Manzon Allah ya ce, ma yubkika ya Ababakrin? Wai me yasa ka kuka ya kai Abubakar? Ya ce, abkani hazihi sura, wallahi wannan sura ita ce ta sani kuka. Ina kallon anya za mu iya shiga aljanna? Anya ɗan adam zai iya kuɓuta ga irin bala'in da ke cikin wannan yinin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kwantar da hankalinka ya kai Abu Abakarin. Ya ce, lau annakum la tuqti'una, ya ce da kun zamo ba ku saba ma Allah, wala tuznibuna, kuma ba ku zunubi, ba ku saba ma Allah, sa'an nan ba ku zunubi, balle ma Allah ya yafe muku ko ya muku gafara. Tunda in ba ku sabawa kuna buƙatar gafara, kuna tuba. Ya ce to laqalaq Allahu ummatan, da Allah ya halicci ta al'umma wadda wannan al'ummar yuqti'una wa yuznibuna, suna saba ma Allah kuma suna zunubi. In sun saba ma Allah sun yi zunubi, shi kuma Allah ya yafe musu. Domin idan ba a sabo, to menene sunan Allah na Al-Ghafur? Kaga sunan bai ma'ana ba ko? Tunda ba a saba balle ya gafaran. Sannan menene hikimar Allah ya kira kanshi da Tawwab? Tunda ba a saba mishi balle har a tuba ya karɓi tuba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ‘yan adam ma ba su saɓon Allah, da Allah ya shafe su ya halicci wasu ta halitta wadda za ta saba mishi. In ta saba mishi ya gafarta mata, sannan ta saba kuma ta nemi tuba kuma ya karɓi tubanta. Wanda muna da iri wannan a Sahihu Muslim, hadisi na 2748, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3539, sa'an nan Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 3991, sa'an nan Al-Baihaqi ya zo da shi cikin Shu'abul Iman, hadisi na 7100, daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Ayyub yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula annakum tuznibuna, ba don da cewa ku kuna sabon Allah ba, to la khalaqa Allahu khalqan yuznibuna summa yaghfiru lahum. Da Allah ya halicci wata halitta wadda take yin zunubi sa'an nan ya gafarta mata. Don haka duk laifin da ka aikata ma Allah kada ka ɗebe tsammani. Babu wani laifi wanda bawa zai aikata ma Allah face Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta mishi in ya nemi gafaran. Sa'annan Allah zai karɓi tuban shi in ya tuba. To sai dai malamai sun ce tuba tana da sharuɗa, sannan kuma wajiba ce ga kowane musulmi. At-taubatu wajibatun min kulli zambin, tuba wajiba ce ga dukkanin zunubai. Fa in kanatil ma'asiyatu bainal abdi wa bainal lahi ta'ala, idan sabo ya kasance tsakanin Allah da bawa ne, la ta ta'allaqu bi haqqi adami, wadda ba ta da alaƙa bi haqqi adamiyyin da wani haƙƙi na wani ɗan adam, to falaha salasatu shuruɗin, tana da sharuɗa uku. Ma dama ya zamanto zunubin da kake aikatawa, sabon da kai tsakaninka da Allah ne, bai da alaƙa da wani ɗan adam, ba haƙƙin wani ne ka ci ba, to da ka cika sharuɗa uku ɗin nan da za a ambata, to Allah ya gafarta maka. Ahaduha, na farkonsu, an yi ƙuli'a anil ma'asiya, shine ya cire daga sabon Allah. Yana cikin sabon sai ya ji cewa kai, ya kamata fa ya daina wannan aikin da yake ba na ƙware ba ne. To kada ya ce bari in yi da gamawa sai in tuba.
A'a, lokacin da ya ji cewa bai kamata ba, wannan aikin sabon Allah ne, daga wannan lokacin ya yanke daga wannan sabon. An fahimci wannan? Wasani, na biyu kuma, an yandama ala fi'iliha, shine yayi nadama ga aikata wannan aikin. Ran shi ya ɓace, ya ce kai, inda ma a ce ban taɓa aikata wannan aikin ba, amma kan na ɓata rayuwata in zauna ina ta aikata irin wannan aikin mai muni. Wasalis, na uku kuma, an yi azima, shine ya tabbatar a cikin zuciyar shi Allah ya uda ilaiha abadan, cewa bai koma aikata wannan laifin, bai koma dawo ma wannan laifin har abada. Abinda ba a so shine ka tuba yau, gobe ka koma, ko jibi ka tuba ka koma, kana haka, shine abinda ba a so. Amma ka ƙudurta cewa ba ka komawa har abada. Mala ce fa in fuqida ahadu salasa, idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan ukun, lam tasiha taubatuhu, to tuba shi bata inganta ba. Dole sai mutum ya cika wannan. Wa in kanatil ma'asiyatu tata'allaqu bi adamiyin, idan ko sabon da mutum ya aikata ya rataye ne ga wani ɗan adam, akwai haƙƙi na wani ɗan adam, to fa shurutuha arba'a, sharuɗan wannan tuban guda huɗu ne. Yace hazihi salasa, waɗannan uku ɗin, cikon na huɗu shine wa an yabra'a min haƙƙi sahibiha, shine ya barra daga haƙƙin ma'abucin haƙƙin da ya ci. Ila abokinka ne, ka ɗauke mishi ₦10,000 cikin aljihu, ko ya yi nema har ya gaji, daga baya sai ka ji ciwo, ka ji cewa kai, me yasa ka aikata haka? To ka cika waɗancan sharuɗa na uku, waɗancan sharuɗan uku, cewa ka daina wannan aikin na sata, sa'an nan ka yi nadama, sa'an nan ka ƙudurta kuma nan gaba ma ba za ka sake ba. To sharaɗi na huɗu shine ka bara, bi ma'ana ka samu 10,000 ɗin shi ka bashi. An gane? Fa in kanat malan aw nahawahu, idan dukiya ce ko wani abu, raddahu ilaihi, to ya mayan mishi da dukiyar shi. Wa in kanat hadda qazfin, in ko haddi ne na ƙazafi, wa nahawahu, da wani abu wanda ya kama da ƙazafi, ila ka zo ka mai ƙazafi ko ka zazzage shi ko wani abu, to makkanahu minhu aw talaba afwahu, sai ka zo ka tarar da shi, wani wallahi na yi gibarka, na ma ƙazafi, gashi na ba da kaina, in ma a yi mini haddi, amma ina fatar wani ka yafe mini. An fahimta? Kana iya neman afuwa. Wa in kanar gibatan istahallahu minha. Kaga dai duk magana ɗaya ce ko? Wa yajibu an ya tuba min jami'i zunubi, sannan yana wajaba gare shi ya tuba daga dukkanin zunubai. Amma fa in taba min ba'diha sahhat taubatuhu, in ya tuba daga shan giya bai tuba daga sata ba, to tuba ta shan giya ta yi. Yanzu laifi ne na shan na sata yana na yana gudana. An fahimci wannan? Ba lalle ne ɗaya rana zai tuba ga dukkanin zunuban shi ba. To a irin wannan ne wata mata ta zo wani lokaci ta tarar da ni, ta kame ni kukan cewa ta yaudari mijinta, kuma gaskiya yaudarar da ta yi ma mijinta ya fi a lissafa. Ta zauna da ƙanin shi, ta zauna da wani abokin shi, sa'annan can ofis inda take fita ta zauna tare da wani, kuma duk lokacin tana da aure. To mijin nata yakan yawaita tafiye-tafiye, wata 3 bai dawo ba, ita kuma gata da tsananin sha'awa. To yanzu ga shi Allah ya sa an mai da shi gida ga aiki, kuma yana kusa ga yin ritaya. To sai ta ji cewa abin da ta aikata ba daidai ba ne, rayuwarta ta ɓaci matuƙa. To dama dai rashin kasancewar shi kusa gare ta shi ke sa ta aikata wannan mummunan aikin. To yanzu gashi ya dawo kusa gare ta.
Kaga yanzu tuba ta zo, amma kuma akwai haƙƙin shi ciki ko? To idan ta faɗa mishi zai saki ta, kuma iyayenta za su la'anci ta idan suka ji. Wanda wannan zai sa in ya sake ta ta zauna zaman zawarci. Shekarun da za ta yi gida ba ta yi aure ba, ba mamaki ta sake koma maturkin ta mai caɓo ko? Wadda ta kasa haƙurin 'yan watanni 2 3 idan bai nan, ina ga ta zauna ba a san ranar da mijin zai zo ba. Musamman idan an soke ta da cewa ga aikin da take aikatawa. Kun ga yana da wahala wani namiji ya zo ya ɗauke ta ko? Sannan iyayenta kuma za su yi fushi da ita. Shin ya tubanta take? Shin za ta tuba ne ta ɗauki waɗancan sharuɗan na uku na huɗu ɗin nan ta ƙi faɗa mishi saboda irin abin da zai biyo baya? Ko ko za ta faɗa mishi komai ya faru ya faru? So kun ga akwai irin waɗannan cases ko? Waɗanda suna da wahalan walwalewa. Wanda dai na bata amsa baki iyaka abin da Allah ya sanar da ni. Kuma ta yi amfani da abin bakin gwargwado, ta ga muhimmancin amsar da na bata da shawarwarin da na bata da ta yi aiki da su, kuma ta ga fa'idarsu. Tana nan tare da mijinta lafiya lau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To daga nan sai kuma aya ta gaba. Allah maɗaukakin sarki ke karantar da mu waɗanda suka kafirce mishi, innal ladzina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Khalidina.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah maɗaukakin sarki ce innal ladzina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce, wa matu suka mutu, wahum kuffarun, alhali suna kafirai. Kun ga akwai waɗanda suka kafirce daga baya suka musulunta ko? To Allah maɗaukakin sarki yana gwada maka cewa aya da ta gabata ta nuna maka yadda yake karɓan tuba. Ire-iren waɗannan su ya karɓi tubansu kuma musuluncinsu ya yi kyau. An gane? Ya karɓi tubansu, in musuluncinsu ya yi kyau sakamakonsu shine aljanna directly, in ko bai yi kyau ba za a sa su cikin wuta a yi musu azaba, daga baya a fitar da su. To amma waɗanda suka kafirce suka mutu da kafircin fa, suka mutu alhalin suna kafirai, Allah maɗaukakin sarki ce ula'ika, waɗancananka, su kan waɗannan mutanen waɗanda suka yi musulunci daga baya kafirci ya shigo, suka mutu suna kafirai, ko kuma suka faro suna kafirai ba su taɓa musuluncin ba da har mutuwa ta ɗauke su suna kafirai. Muhallu shahid a nan wa matu wahum kuffarun, ya zan mutum ya mutu yana kafiri. An gane? To ula'ika alaihim la'anatullahi, waɗannan kan suna da la'anar Allah, wal mala'ikati, da la'ana ta mala'iku, wan nasi ajma'ina, da mutane ga baki ɗaya. Wasu malamai suka ce a annas ɗin ana nufin musulmi suna la'antar su. Wasu malamai suka ce a'a, ai gobe kiyama idan aka ga mazauni na kafirai, musulmi za su la'ance su, su ce tir da mummunan aikin da kuka aikata. Sannan su kafiran kansu za su la'anci junansu. Kaga wannan su ajma'in kenan, da musulmi da kafirai dukkaninsu za su la'anci kafiri wanda ya mutu akan kafirci. Sannan khalidina fiha, za su dawwama a ciki.
Suna madawwama a cikin wannan wutar da kuma wannan la'anar. La yukhaffafu anhumul azabu, ba a sassauta musu azaba. Azaban kullum rabiya ce, ƙaruwa take, hauhawa take, kamar farashi a Najeriya ko? Kunga kullum farashi hauhawa yake yi. To haka azaban kullum ƙaruwa take, kullum gwamma jiya da yau. Walahum yunzarun, sa'an nan ba a jinkirta musu. Babu jinkiri ko da na sa'a ɗaya ne. Za su roƙi, ya Allah, a jinkirta muna zuwa gobe a ci gaba da muna azaba. Allah ya ce a'a, babu wannan jinkirin. Azabar kullum hauhawa take, kullum gwamma jiya da yau. Malamai suka ce wannan ayar tana cikin ayoyi da ke nuna, ko kuma waɗannan ayoyin suna cikin ayoyi da ke nuna kafiri zai dawama cikin wuta ko? Kuma kafiri shi kaɗai yake dawama a cikin wuta, musulmi bai dawama cikin wuta. An fahimci wannan a tafsirus Thamin. Mala yake cewa cikin abin da ake fahimta a cikin waɗannan ayoyin, annal lazina yamutuna, cewa waɗannan da suke mutuwa, wahum kuffarun, alhalin suna kafirai, to mukhliduna fi la'anatillahi, su waɗannan abin dawwamarwa ne, za a dawwamar da su cikin la'anar Allah, wa ɗardihi, da kuma watsarwa tashi, Allah ya ture su, tunkuɗe su daga rahamar shi, wa ibadihi, da nisantar da su, an rahamatihi, daga rahamatai. Wa annal kafira, kuma cewa kafiri mustahiqqun li la'anatillahi, ya cancanci la'antar Allah, wal mala'ikati, da la'anta ta mutane, wan nasi ajma'in, da ta mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma ta mutane gabaki ɗaya. Don haka kafiri shi gobe kiyama wuta zai shiga kuma zai dawwama ciki har abada, zai rayu a cikin wannan wutar. To amma musulmi a yinin kiyama kashi huɗu ne. Dole ne in kana musulmi ka kasance cikin ɗaya daga cikin waɗannan kason guda huɗu, waɗanda akwai bayanai masu mahimmanci game da waɗannan kaso ɗin. In baka cikin na farko, ka zama cikin na biyu, in baka cikin na biyu, ka zamo cikin na uku, in baka cikin na uku, ka zamo cikin na huɗu. Amma lalle ne musulmi ya kasance cikin kashi ɗaya daga cikin waɗannan huɗu. Sannan dukkanin malaman sunna sun tabbatar da haka. Malaman da suka yi musu haka su ne irin malaman Khawarij da Murji'awa, sa'an nan da malaman Shi'a. Su kan ba su yarda da irin wannan kason ba. Musulmi zai iya shiga wuta a wurinsu ya dawwama cikin wuta. An fahimci wannan? Wanda shi aka so na biyar. To mu kan malaman sunna ba mu yarda da shi ba. Mu Ahlus sunna ba mu yarda da shi ba. Yana daga cikin aƙidar mu ta sunna, abin da duk ɗan sunna ya wajaba ya ƙudurta a cikin zuciyar shi, cewa lallai za a kasa musulmi kashi huɗu a gobe kiyama. Sai ka tsaya ka kalli kanka, ka ga cikin wani kaso kake, don ka san matsayinka. Amma dai musulmi bai dawwama a cikin wuta. Littafin Allah ya karantar da haka. Sannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karantar da haka. Sannan malaman sunna sun yi ijma'i ga baki ɗayansu, sahabban Annabi ga baki ɗayansu, waɗanda suka biyo bayansu da waɗanda suka bi bayan bayansu, cikin malaman da ake lissafawa a cikin malamai, irin su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik, irin su Sufyanu Sauri, irin su Imamu Auza'i, su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, su Yahya ibn Ma'in, irin su Ishaq ibn Rahuwai, irin su Sufyan bin Uyayna, iri-irin su duk in ka koma sama gari su ma irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Urwa bin Zubair, irin su Masruq da makamantansu. Dukkanin malaman sunna sun haɗu cewa tabbas musulmi bai dawwama cikin wuta. Kuma duk lokacin da ka ga mutum da aƙidar musulmi na dawwama cikin wuta, to ka tabbatar da ba ɗan sunna ba ne. Insha Allahu ta'ala gobe za mu ji kashi-kashi na musulmi a gobe kiyama. An fahimci wannan?
Mu ji makomar kowanne daga cikinsu, amma dai musulmi tabbas bai dawama a cikin wuta. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu, insha Allahu ta'ala anan za mu dasa aya ga karatunmu na yau, sai kuma gobe insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.